5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya bayar da wa'adin makonni 2 don magance rikicin makiyaya da manoma. Wasu majiyoyi sun tabbatar da shirin sojin Nijar na sakin hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. Shugaba Ariel Henry na Haiti ya sanar da shirin murabus daga mulki bayan tsanantar rikicin 'yan daba. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci nan da mako 2 zuwa 3 a kawo maslaha a rikice-rikicen manoma da makiyaya a faɗin ƙasar, inda ya buƙaci gwamnonin ƙasar da su samar da filayen kiwo ga makiyaya a jihohinsu. Ya bayyana hakan ne a Minna, babban birnin jihar Neja, yayin da yake ƙaddamar da shirin noman zamani domin samar da wadataccen abinci a ƙasar, inda ma ya buƙaci gwamnonin ƙasar da su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin kawo ƙarshen matsalar abinci. Gadin rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
I am committed to giving you in 2, 3 weeks' time a comprehensive program that will solve this problem.
Shugaban Najeriya Tinubu kenan ke cewa a matsayinsa na shugaban ƙasar ya baiwa gwamnoni mako 3 domin fito da tartiban hanyoyin da za su kawo ƙarshen matsalar rikicin manoma da makiyaya. A cewar Tinubu, matuƙar gwamnonin Najeriya sun samar da filayen kiwo ga makiyaya, rikici tsakanin su da manoma zai zama tarihi. Alhaji Yunusa Muhammad Gidado shine sakataren kuɗi na ƙungiyar makiyaya ta ƙasa Faldan, ya ce matuƙar gwamnoni suka yi abin da aka umarce su, to kuwa laya za ta yi kyan rufi.
Kwarai da gaske za a samu zaman lafiya insha Allah. Muna kira da gwamnati, ba kuma filaye kaɗai ba, ya kasance an ware wata hukuma ta musamman ko wani ministry, kamar yadda aka ware wa manoma ministry, a ware wa harkar kiwo da dazuzzuka, a ware masa ministry mai zaman kanta wanda za ta zo ta kula da dazuzzukan nan.
To ko yaya manoman suka ji da wannan umarni? Ga abin da wasu manoma a Najeriya ke cewa.
Shi fa makiyayi ba mutum ne mai sai ya zauna a guɗe ba. To gaskiya idan har ba gonakin mutane za su karɓa ba, to bana tunanin cewar akwai wani gu da za a karɓa a gwamnatance ya ishi Fulani ba sai sun yi zagaya gurare su yi kiyayar dabbobinsu ba.
Samar musu wani guri wanda za a ce wai iya nan za su tsaya su kiwo, gaskiya ba za su iya ba, saboda mutane ne waɗanda suka saba yawo.
An shafe shekaru da dama ana rikici tsakanin manoma da makiyaya a Najeriya, lamarin da ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane da dama. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
To a Najeriya, jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar ƙasar na ɗaya daga cikin manyan jihohi da suka yi fice a neman doya a ƙasar. Sai dai tun bayan ɓullar matsalar tsaro a jihar aka samu koma baya na yawan doyar da ake nomawa a duk shekara. Ismail Karatu Abdullahi ya yi mana duba tare da haɗa mana wannan rahoto.
Ƙananan hukumomin Faiko, Rafi, Shiroro da Munya na daga cikin inda aka fi noman doya a jihar, kuma nan ne aka fi fama da matsalar tsaro a yanzu. Abubakar Rabi'u manomi ne daga Shiroro, ya ce a halin yanzu garuruwan da aka fi noman na hannun mahara.
Tsakani ga Allah, har yanzu muna da ƙauyukan da ƙarƙashin 'yan bindiga suke. Duk inda za ka noma ya dai 'yan gonannaki na gefe-gefen gari kawai. Dan cikin kwanan nan ma bar hatsin da aka zo aka nan noma da doya, inda ka ajiye kayan ka samu hanyar da zaka samu mai mota ya shiga ya ɗauko ya kawo maka, sun je suna banka ma wannan dukiyar wuta.
Sai dai baya ga matsalar tsaro, sauyin yanayi na daga cikin abin da ya haifar da koma baya a noman doyar. Ga abin da Alhaji Ali daga Fai kuke cewa.
Kayi noma din ba baka dama ka je ka ɗauka yanayin abincin noman ka ba. Mun yanayin wurin da muke ɗan samu samu kaɗan kaɗan, ƙarancin taki, mutum ya je sai taki 30,000 da wani abu, in ka zo kai noma ba dama ka ɗauka.
A yanzu dai fannin noma a jihar ya fara samun kulawan da ya dace duba da matakan da gwamnatin ke ɗauka na farfaɗo da harkar noma. Muhammad Umar Bago shine gwamnan jihar.
The issue of banditry,
Matsalar 'yan bindiga muna iya ƙoƙarinmu na kawo ta. Ko a 'yan kwanakin nan mun yi nasara sosai a kansu. A ƙoƙarin da muke yi a ɓangaren noma kuwa, a yanzu haka mun share filaye sosai kuma mun kawo kayan aiki na zamani. Da izinin Allah a wannan damuna za mu koma gona.
Masana sun bayyana jihar Neja a matsayin jihar da Najeriya za ta iya dogara da ita a noma. Ismail Karatu Abdullahi, RFI Hausa.
Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta MSF ta bayyana damuwa da yadda ayyukan jin ƙai ke ci gaba da taɓarɓarewa a yankin arewa maso gabashin Najeriya a wani yanayi da jama'a ke halin matsanancin buƙatar agaji. Cikin shekarun baya-bayan nan fiye da mutane 600,000 rikici ya raba da matsugunansu a yankin na arewa maso gabashin Najeriya, waɗanda ke rayuwa bisa tallafin ƙungiyoyin agaji na cikin gida da na ƙasa da ƙasa. Su dai MSF ta ce yanayin agajin da ke kaiwa ga waɗannan mutane ya yi matuƙar ƙaranci ga halin da suke ciki a yanzu. 'Yan bindigar da suka sace wasu fadawan sarki a ƙauyen Gonin Gora na ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna a arewacin Najeriya sun buƙaci a biya su fansar naira tiriliyan 40 da motoci ƙirar Hilux guda 11 baya ga baburan hawa 150 kafin su saki mutanen. A yammacin jiya Litinin ne 'yan bindigar suka fitar da wannan buƙata da ta bar 'yan Najeriya cike da mamaki, kasancewar kuɗaɗen da suka buƙata ya kusan ninka adadin kasafin kuɗin ƙasar na shekara baki ɗaya. Wasu majiyoyi daga jamhuriyar Nijar sun ce yanzu haka sojin da ke mulkin ƙasar sun fara tattaunawa a ƙoƙarin sakin hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad cikin watan da muke ciki na Ramadana, wanda yake tsare a hannunsa tun bayan juyin mulkin watan Yulin shekarar 2023. Dangane da wannan ne muka tattauna da ainihin Takar Alhassan, ɗaya daga cikin makusantan Bazoum, kan yadda yake ganin wannan batu, ga kuma abin da yake cewa.
Shi dai wannan zance na sakin shugaba ƙasa Bazoum, lalle wannan satin da ya wuce duka zancen ake yi, saboda mu labarin da muka samu an ce za a kai shi a tsare shi na gidan da shugaban majalisa na Nijar ke zama. An ce ran Lahadi za a kai shi can, ni kuma jiya na yi tattaki sai da na tai har gidan, babu shi nan, ka ce mini ba a kawo shi ba. A zo na tar da sojoji da suke tsaron nan, na ce a mun ji an ce an kama na shugaban ƙasa Bazoum an maido shi gidan nan ne, to kenan wannan magana dai ba gaskiya ba ce ba. E, zancen sakin shi mu dai muna zato muna tamaha za a sake shi, saboda wanda ya shiga tsakani Faure Gnassingbé, firizidan kin Togo, kun san da ɗan shugaba Bazoum yana can waje ne. Kuma muna sa zaton insha Allah su sojojin wannan za su saki shugaba Bazoum, kuma ba shi kaɗai ba ma, duka makaraban shi waɗanda aka kama an ka kai su gidan kaso aka aje, muna sa zaton za a sake su.
Kalaman Inintakar Alhassan, guda cikin makusantan hambararren shugaba Bazoum Muhammad. Ƙasashen Turkiya, Iran da Maroko na neman maye gurbin Faransa a yankin Sahel ta hanyar faɗaɗa tasirinsu na tattalin arziki da ƙarfin soji, sakamakon yankewar daɗaɗɗiyar hulɗa da ke tsakanin Faransa da ƙasashen yankin tun bayan juyin mulkin soji. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da rahoto.
Turkiyya dai na son amfani da tasirin da take da shi a fannin samar da kayan yaƙin soji, yayin da Morocco da Iran ke duba hanyoyin shiga ƙasashen domin aiwatar da ayyukan raya ƙasa. Kowannensu dai na neman zama jagora a wannan yanki. Sai dai ministan tsaron Burkina Faso ya bayyana cewa duk da ƙarancin kuɗaɗe da makamai da ƙasashen su ke fuskanta, yanzu lokaci ne da za su samar wa kansu mafita domin rage dogaro da ƙasashen waje. Ƙasashen na Sahel da suka hada da Mali, Burkina Faso da Nijar sun fuskanci juyin mulki tun a shekarar 2020, kuma tuni gwamnatocin mulkin sojin ƙasashen uku suka samar da dakarun haɗin gwiwa da za su yaƙi 'yan ta'addan jihadi da suka addabi yankunan su. Tun a shekarar 2022 ne Mali da Burkina Faso suka tilasta sojojin Faransa ficewa daga ƙasashen, kafin a bara Nijar ma ta bi sahu. Sojojin waɗanda aka girke sama da shekaru 10 a wannan yanki domin yakar mayaƙan jihadi, daga bisani sun juya wa sojojin ƙasashen baya sakamakon juyin mulki da suka yi.